Masar da Sudan na ƙoƙarin jan zare tsakaninsu da ƙasashen da suka haɗa da Habasha da Uganda da Kenya da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Tanzania gami da Sudan ta Kudu. Na san za ku so jin dalili. Ruwa shine sila, musamman ma dai na kogin Nilu, wanda ya fi kowane kogi tsayi a nahiyar Afirka. Wata sabuwar yarjejeniya da aka cimma kan amfani da kogin ta fara aiki a ranar 13 ga wannan watan da muke ciki. Kuma alamun rikici sun kunno kai ne daidai lokacin da aka soke wani zama da aka shirya yi tsakanin shugabannin ƙasashen da ke amfana da wannan kogi. Ƙasashen dai sun hada da Uganda da Burundi da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Masar. Sauran sun hada da Kenya da Rwanda da Sudan ta Kudu da kuma Tanzania. Masar da Sudan dai sun shafe shekaru da dama suna amfana da mafi akasarin albarkatun ruwan kogin bisa dogaro da yarjejeniyar nan da aka kulla a shekarar 1959, wadda bata ba da dama irin wannan ga sauran ƙasashe takwas ɗin ba. Yanzu haka dai ƙasashen na son a sauya wannan tsari ta yadda dukkaninsu za su ci moriya. To sai dai Masar ba ta son haka, domin lamarin a cewarta ya shafi tsaronta na cikin gida, sannan kuma kashi 95 cikin 100 na ruwan shan da take samu yana fitowa daga wannan kogi ne. Wannan batu na ƙoƙarin haifar da rikicin diflomasiyya tsakaninta da Habasha, wadda take ƙoƙarin kammala katafaren aiki na wani dam da take ginawa. Matsayin na Habasha dai na ƙoƙari wajen rura wutar rikici. Wannan batu na ƙoƙarin tashi daga rikici na siyasa zuwa ƙoƙari na faddawa kai kitse daga wuta a yankin da ya fi kowanne fuskantar ƙalubale na samun ruwa a duniya. Shin ya kuke ganin za a warware wannan rikici?